Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara haske. Wannan karatuttuka Allah ya amfane mu da su, Allah ya amfane mu da su. Kamar yadda shehi ke yawan faɗa cewa idan aka yi waɗannan karatuttuka to amfaninsu shine a yi aiki da su. Al'ilmu ya hatifu bil amal. Kuma musamman lokacin da muke a yanzu, lokaci ne na wato yankan hanzari, cewa idan aka yi karatuttukan nan har ƙasashen duniya za ka tsince su sun je. To duk wanda wannan karatu ya je gurinsa, to abin da ake nufi da shi dama a yi aiki da shi. Yanzu kaga an faɗi wata gaba mai muhimmanci, cewar ilimi duk inda kake ganinsa, lokacin da ka fahimci abin da ka fahimta, to akwai da yawa akwai abin da baka fahimta ba. Shine alimta shay'an wa gabat anka ashiya'u. Wanda ta taɓa faruwa kwanan nan a haramin Madina. Wani mutum ya je ziyara, ina shafa gurin nan, ina shafawa a fuskarsa, wannan ƙofar shabbakin nan inda duk arzikin komai da komai yake. Sai irin masu gadin nan sai ture shi, ce wannan shirka kake yi, shirka ne wannan. To akwai wani ƙasaitaccen sufi daga Syria ya zo ziyara lokacin shi ma, to a gabansa sai haka ta faru. Sai ice da wannan mutum, yanzu dan ya zo ya shafi nan gurin shi kake ganin ya yi shirka? Sai ya ce ai shirka ne yin haka. Sai ya ce to ɗan matso nan, nan kaga shabbaki ne. Sai suka fita waje. Sai ya ce da shi yin wannan abun ba shirka ba ne. Sai ya ce a ai shirka ne yin haka. Sai ya ce kana karanta ƙur'ani? Sai ya ce eh. Sai ya ce da shi ka taɓa karanta suratu Yusufa? Ya ce na taɓa karantawa. Baka ji Allah yana cewa annabi Yusufa da ya gamu da ‘yan uwansa ya ce izhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basira. Ga riga ta ku tafi da ita, babana ita wasili da ita a shafa mar akan fuskarsa zai warke. Yace in ga Yusufa ga annabi Muhammad kamar akwai ne da babu. Ce don haka ai take manya-manyan shehunan nan malaman Saudiya suka sauko, dama ana kallon su ta kyamara. Ana zuwa ya ce, sai ya ce ai wannan shar'u man qabla na kenan. Sai ya ce to man qabla na Allah ya yarda su shirka? Ai take malam manya-manyan shehunan nan na haramin Madina suna zuwa suka ce abinda muke bukata a yi shiru da maganan nan, a yi shiru da maganan nan. Ai abin da ya faru kenan. Daga nan babu ƙara wani bayani. To saboda haka shi ilimi duk ma wanda yake da awarsa kaga ƙarya yake yi. Kuma shi ilimi ko da ka fahimce shi ya zama hanyar sawaba ka biyo ta shi, ba ka biyo ta hanyar da an faɗi ilimin amma ba ta hanyar daidai ka biyo ba. Yanzu wannan baitocin da Allah ɗauke suka gani, takhistu bihamdillahi daha khalila walam attakhiz ghayrar rasul sabila walam arji makhluqan siwahu fa allahu idza ma jafa jafin yakunu khalila wa mali idza ma halla khatubun siwa'uhu fa zillu rasulillahi kana zalila. Wai yau kuma a zamaninmu sai a rubuta takarda ka saki wanda ya faɗi wannan wai ka kama annabi. Ka ji wani abu? Wai wanda ike koya maka wannan, wanda kafin a haifi iyayen guma yake yayi wannan bayanan, yayi training ɗin al'umma sun fi miliyan 100 akan wannan abun. Yanzu kuma wai zamani yake cewa ku ƙyale wannan ba na Allah bane, ku zo ku kama annabi. To shi sa kamar bayanin da khalifa yake yi, wato abu ne wanda yake lallai ba wai mujarradin a karanta abu ba. Da aka karanta ɗin daidai da sawaba aka karanta ko a bauɗa aka karanta shi. Haka sai na alhaka ya faɗa, ana ja la hukuma illa lillah, an ɗaɗɗaga ƙur'anai, ba hukunci sai ga Allah. Kaga abin da sai na Ali ya faɗa, ya ce kalimatu haqqin Kaga kalma ta gaskiya urida bihal baɗil, amma ƙarya kurin ake nufi da ita. To wallahi mu kiyayi kanmu, 'yan zamaninmu mu kiyayi kanmu da kada mu zo muna faɗar abu amma haƙiƙa a can ƙarƙashi mun san ƙarya ce wannan magana. Saboda haka muna roƙon Allah ya wanzar da mu akan lamarin gaskiya. Wannan shine abin da shehi ya kullum yake gaya mana, ce kar a yadda da abubuwa irin wannan, a yadda da Allah, a manzan Allah, a manta da rudanin zamani. Allah ya amfanar da mu. Khalifa Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya taimaka masa, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Wannan zawuya tamu Allah ka ƙara mata albarka, Allah ka ƙara mata haske, dukkanin shururu Allah ka ɗauke wa zawuyan nan tamu. Almajiran shehu min kafin ila kafin duk inda suke Allah ya musu albarka, Allah ya biya bukatunsu, Allah ƙara tabbatar da mu akan hanyarsa, Allah ka sa ka da mu kauce masa. Albarka sayyidina Rasulullahi, irin ginin da imanin na gina zumunta da yan uwantaka, Allah ka ƙara wannan abu ƙarfi. Fatihar Salatul Fati. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.